Hukumar NiMet ta yi hasashen cewa za a samu saukar ruwan sama idan Allah ya amince da iska mai ƙarfi haɗe da tsawa a kudu da arewacin Najeriya a yau Juma'a. Hukumar ta ce iska mai ƙarfi da tsawa na iya kawo matsalar zirga-zirga, ɗaukewar wutar lantarki da kuma ambaliya a wasu yankuna. Yayin da aka shawarci jama'a su kasance cikin shiri, NiMet ta ce jihohi 30 da ruwan zai sauka sun haɗa da Kano, Bauchi da kuma Kogi. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Hukumar kula da hasashen yanayi ta Najeriya NiMet ta sanar da cewa idan Allah ya amince za a samu ruwan sama mai ƙarfi a jihohi da dama na ƙasar nan a ranar Juma'a. Hukumar ta ce da yardar Allah ruwa da iska mai ƙarfi na iya kawo tsaiko a harkokin yau da kullum, musamman zirga-zirga da kuma kasuwanci. Hasashen samun saukar ruwan sama a arewacin Najeriya idan Allah ya amince. Hukumar ta NiMet ta fitar da rahoton hasashen yanayin ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X a daren ranar Alhamis 4 ga watan Satumban 2025. A cewar sanarwar, idan Allah ya amince ana sa ran iska mai ƙarfi za ta taso, sannan ruwan sama da tsawa su biyo baya a safiyar ranar Juma'a a jihohin kamar Taraba, Jigawa da kuma jihar Gombe. Sauran jihohin da za su fuskanci ruwan sama a safiyar ranar Juma'a sun haɗa da Bauchi, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna da kuma jihar Katsina. Da yardar Allah a yammacin ranar ta Juma'a kuwa, rahoton ya ce ruwan sama mai matsakaicin ƙarfi zai sauka a jihohin Taraba, Katsina, Kano, Zamfara, Kebbi, Kaduna, Taraba da kuma Adamawa. Idan Allah ya amince a yammacin ranar Juma'ar kuwa, rahoton ya ce ruwan sama mai matsakaicin ƙarfi zai sauka a jihohin Sokoto, Katsina, Kano, Zamfara, Kebbi, Kaduna, Taraba, Borno da kuma Adamawa. Ana hasashen samun ruwan sama a arewa ta tsakiyar Najeriya. Hukumar ta NiMet ta ce idan Allah ya amince a safiyar ranar ta Juma'a, jihohin Filato, Benue za su fuskanci ruwan sama mai haɗe da iska mai ƙarfi da kuma tsawa. Sai dai daga yammaci zuwa dare za a yi tsammanin saukar ruwan sama idan Allah ya amince a wasu sassan jihar Nasarawa, Benue, Neja, Filato, Kogi, Kwara da kuma babban birnin tarayya Abuja. Hasashen samun ruwan sama a jihohin kudancin Najeriya. Da yardar Allah a shiyar kudancin Najeriya, NiMet ta ce akwai yiwuwar saukar ruwan sama kaɗan a safiyar Juma'a, musamman a jihar Cross River, amma daga yammaci zuwa dare za a samu saukar ruwan sama mai yawa a sassa da dama, ciki har da jihar Enugu, Ebonyi, Imo, Anambra, Abia, Edo, Delta, Cross River, Akwa Ibom, Rivers da kuma jihar Bayelsa. Shawarwarin NiMet ga jama'a. Hukumar ta NiMet ta shawarci jama'a da su yi taka tsantsan yayin da ruwan sama ke sauka, inda ta ce iska mai ƙarfi na iya rage ganin direbobi wanda zai iya haddasa haɗarurruka. Hukumar ta NiMet ta kuma gargaɗi al'umma da ke zaune a wuraren da ke bakin teku ko kewayen da ake fuskantar ambaliya da su kasance cikin shiri saboda yiwuwar samun ambaliyar ruwa. Ƙarshen rahoton hasashen yanayin kenan da hukumar hasashe ta Najeriya NiMet ta fitar.